Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan mai suna Zulfa. Zulfa littafi ne na marubuciya Aisha Ya'u Kura wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Zulfa'u kashi na 13. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna Daddy ya shigo gidan. Momi ta fito ta tarye shi cikin farin ciki, ta karɓi jakar hannun shi ta ce, "Mu je a ci abinci sai a yi wanka ko?" Ya zauna bai ce mata komai ba cikin damuwa. Ta zauna kusa da shi ta ce, "Yallaɓai, me yake damun ka, ko jikin ne?" Ya girgiza kanshi ya ce, "Damuwa ta Aisha ta fi ƙarfin ciwo. Ina cikin matsananciyar damuwar da idan kuka ji ta ku kanku sai kun shiga cikin damuwar da ta fitawa." Ta ce, "Subhanallahi, wace irin damuwa ce wannan?" Ya ce, "Damuwar mata Abba." Wace daga ciki Momi ta faɗi cikin ƙagauta. Ya ce, "Ke dai kawo min abinci in ci sai mu yi magana." Ta je dining ta kwaso mishi abincin. Babu abin da ya iya ci a abincin sai kunun gyaɗa. Gaba ɗaya kunun ya shanye sannan ya miƙe ya ce zai yi wanka tukunna sai ta kira kowa ya zo a zauna a yi magana. Momi dai cikin zulumi Daddy ya barta saboda ta so ya faɗa mata wace a ciki mata Abba. Ta zauna ta yi jim tana jiran fitowar shi. Momi ta ga awa ɗaya ta gota Daddy bai fito ba. Ta miƙe ta ce, "Yau ina ga canza fata kake sanyi ko? Wannan irin daɗe." Maganar ta maƙale a makoshinta saboda ganin Daddy da ta kwance a bakin shi duk kumfa. Ƙarasawa kusa da shi ta yi da sauri tana salati. Ta shiga girgiza shi, babu alamar motsi. Da sauri ta fito tana kuka ta yi ɗakin Nurain. Nurain yana ganin ta cikin wannan yanayin ya miƙe da dan ya san ba lafiya. Ta ce, "Nurain, fito mu je ka gani." Tana magana kamar bebiya. Nurain ya bi bayan ta, Laila ma ta fito da gudu ta bi bayan su. Ihun Nuran ya yi shi ma haɗi da salati ya shiga girgiza Daddy. Ya ɗago kai yana kuka ya ce, "Shikenan Momi, Daddy babu." Ya kwanta jikin shi yana ta gunjin kuka kamar ƙaramin yaro. Laila kuwa zama ta yi daɓas a bakin bayan tana kuka sosai. Ta kalli Momi wacce take kamar a sankare, ta kasa yin komai saboda shock. Sun kusa minti 30 a haka kamin Nuran ya yi ta maza ya tallabo Daddy, da ƙyar ya fito da shi daga bayan. Sadiq kwance a side ɗin shi na gidan da aka gyara shi tun satin da ya wuce. Rungume yake da Zulfa'u bayan sun idar da sallar godiya ga Allah, yana ta mata hira cikin so da kulawa, suna aikawa juna saƙonni. Gaba ɗaya ta cire kunya a wannan lokacin, tana mishi duk abin da yake so, amma zuciyarta na tsoron abin da ya yi mata a ranar su ta farko. Cikin kasala ya matse ta a jikin shi ya dinga raɗa mata kalamai a kunne cikin so da ƙauna. Yana ta nusar da ita akan ba za ta ji zafi ba, don Allah ta ba shi haɗin kai su raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin hikima ya lallaɓa ta har ta yadda suka shiga farantawar juna rai. Iya ficewar hayyaci Sadiq yayi don gaba ɗaya bai san duniyar da yake ciki ba. Yana gab da shiga ƙoramar zuma ya ji bugun ƙofar falon su babu ƙaƙƙautawa. Tsaki ya ja ya miƙe jikin shi a mace ya sa kaya ya fita da sauri don har lokacin ba a bar bugun ƙofar ba. Yana buɗewa ya ga Nuran idon shi jajir. A firgice ya ce mishi, "Yaya Nuran, lafiya? Me ya faru?" Nuran cikin muryar kuka ce, "Ka biyo ni mu je." Sadiq gaban shi na faɗuwa bi bayan shi. A tsakar falon ya hango Daddy kwance babu rai. Momi da anti amarya na gefen shi suna kuka. Sadiq ya ƙaraso da sauri ya ce, "Me ya same shi?" Ya fara girgiza shi yana kuka ce, "Ka tashi Daddy, don Allah ka tashi, kar ka tafi ka bar mu. Me ya same shi? Ku faɗa min dan Allah." Anti amarya cikin kuka ta ce, "Wannan kumfar ta bakin shi ta guba ce. Wallahi guba aka bashi ya ci dan ya mutu." Gaban Momi ya faɗi, ta sauko dan bata kawo guba a ranta ba. Taɓa kumfar ta yi ta ji tana yauƙi. Ta fashe da kuka ta ce, "Waye ya gaji da rayuwarka ya baka guba? Wane ne ya cuci rayuwarka da yawa saboda buƙatar kanshi?" Ta dinga magana kamar zautacciya. Anti amarya ta ɗago kanta ta hango Zulfa'u da ke tahowa cikin hijab. Da sauri ita ma ta fito jin abin da ke faruwa saboda ta fito ne saboda jin abin da ke faruwa saboda daɗewar da mijinta ya yi. Hararta ta yi ta kau da kai ta ce, "Ko ma wane ne ya zuba maka guba, wallahi ba za mu ƙyale shi ba sai mun ɗauki fansa akan mutuwarka." Tana gama tana magana tana kuka. Zulfa ta shigo ciki da sauri ta zauna gefen Momi ta ce, "Momi, lafiya?" Momi ta rungume ta ta ce, "An kashe shi Zulfa.
An kashe shi, ban san me yayi ba aka kashe shi, ban san wace irin tsana bace tsakanin shi da wanda ya kashe shi. Zulfa ta fashe da kuka, ta toshe bakinta da hijab ɗinta, tana kallon Daddy a tsorace. A daren aka yi mishi wanka, aka suturce shi, yayi kwanan keso. Duk iyalan gidan suna kewaye da shi, suna mishi addu'a da kuka sosai. Washe gari tun da safe police da sojoji suka kewaye gawar Chief of Air Staff. Bincike sosai ake yi akan gawar shi, inda aka tabbatar da guba ce ya ci ta mai saurin illata 'ya'yan hanji. Cikin ƙwarewa manyan 'yan sandan suka fara aiwatar da bincikensu, tun daga kan waɗanda suka yi tafiya tare da irin abincin da ya ci a hanya, har kawo cikin gidan shi, inda kowa ke zaune cikin tsananin tashin hankali. Ta kan Momi aka fara tambayoyi wani police yake mata, cikin murya kuka take bashi amsa. Ta ce tun da ya shigo dama ranshi a ɓace yake, ya ce zai faɗa min damuwar shi, kuma damuwar tashi akan matar ɗana ne, gashi can Abba, amma bai faɗa min wace a ciki ba. Kunu kaɗai ya sha ya shiga wanka, shine na iske shi a kwance babu rai. Police ɗin ya ce, Hajiya, an duba ingancin kunun kuma an tabbatar da tsaftar shi kafin a bashi? Ta ce ƙwarai kuwa, don matar ɗana ke yi mishi kunu, ya ma fi son kununta fiye da na kowa a cikin gidan nan. Police ɗin ya ce, ko za mu iya samun flask ɗin da aka zuba kunun in ba a wanke ba? Ta ce ƙwarai kuwa, Zulfa, je ki ɗauko. Zulfa ta miƙe ta je ta ɗauko ta kawo musu. Ya buɗe flask ɗin, babu kunu a ciki sai ɗan kaɗan da ya kwanta a can ƙasan flask ɗin. Dan ɗan sandan ya yi mata godiya ya koma kan sauran, duk ya yi musu tambayoyi. Duk suka ansa mashi. Fita waje suka yi da flask ɗin, suna tunanin yin bincike akan ragowar kunun ciki, tunda an ce shi ya sha ƙarshe. Da ya ba su shawarar ɗaya ya ba su shawarar su haɗa kunun da madara, a samu mage a bata ta sha, in dai har wani abu ya samu magen to tabbas a kunun gubar take. Haka kuwa suka yi, suka wanko flask ɗin da ruwa kaɗan, suka dama madarar da shi. Mage suka bawa ta shanye tas, ko minti 5 ba ta yi ba magen ta fara shure-shure, cikin ƙanƙanin lokaci ta cika. Police ɗin sun tsorata matuƙa da ganin wannan al'amarin. Cikin minti kaɗan suka isa gidan, lokacin mutane sun cika maƙil, ciki har da Sana da ta yi ikirarin dawowar ta ƙasar kenan. Police ɗin na shigowa falon suka buƙaci ganin Momi. Momi ta tashi ta bi su ƙaramin falon yara. Nan suka faɗa mata komai game da kunun, sannan suka buƙaci ganin wacce ta dama shi. Momi ta fara kuka tana girgiza kai, ta ce, wallahi Zulfa'u ba za ta kashe shi ba. Ku dai sake bincikowa. Saboda me zaki ce ba za ta kashe shi ba? Haihuwarta ya yi ko renonta? Muryar Anti Amarya suka ji tana ƙarasowa cikin falon. Aini biri yayi kama da mutum. Dama tun ganin gubar nan na san wallahi ita ce za ta kashe shi. Ta fashe da kuka ta ce, dama sai da ya faɗa ya ce kin shigo mishi da matsala cikin gida, gashi ta kashe shi, kowa ya huta. Momi jikinta ya fara rawa ta ce, wallahi Inspector, Zulfa ba za ta iya kisan kai ba. Inspector ya ce, Hajiya, bincike ne zai faɗi komai, za ta iya ko ba za ta iya ba. Ke dai ki ba mu haɗin kai mu yi mata tambayoyi. A statement ɗinki na ɗazu kin ce ya ce damuwar shi akan matar ɗan shi ne Abba, ko? Ta iya yiwuwa yana da wata ɓoyayyiyar damuwa a kanta. Momi ta ce, ai ba ita kaɗai ba ce matar tashi. Anti Amarya ta yi wuf ta ce, ai Sana ba a gidan nan take ba, kuma ba ta ma ƙasar sadda abin ya faru. Police ɗin ya ce duk a tsayar da wannan cece kucen, a kira mishi Zulfa'un. Momi ta miƙe, hawaye na bin idanunta, ta kira Zulfa'u da Laila, sannan ta sa aka kira mata Sadiq da Nurain a waje. Zulfa'u zaune gaban police ɗin, dukka mutanen da ke gurin sun tsira mata ido. Police ɗin ya ce, Malama Zulfa'u, ki faɗa mana gaskiya, duk abin da kika faɗa shi za mu yi amfani da shi a gaban shari'a. Cikin rawar murya ta ce to. Ya ce, kunun da kika dama jiya kin sha? Ta ce eh, na sha. Ya ce, ke da waye a cikin gidan nan lokacin da kika gama aikin? Ta ce ni kaɗai ce. Kin duba ingancin ruwan da kika dama kunun da shi, kuma kin duba kullun babu wani abu da zai cutar a ciki? Ta ce eh, na duba. Ya ce, kin san kunun da kika dama na ɗauke da guba a ciki? Ta miƙe tsaye da sauri ta dafa ƙirjinta. Jikinta ko ina sai rawa yake, ta ce, wallahi tallahi ba ni bace na zuba. Police ɗin ya miƙe ya ce, relax, na san ba ke bace kika zuba, babu mamaki wani ne ya miki barazana akan zai kashe ki in ba ki zuba ba ko?
Ta riƙe cikinta da ke murɗa mata tana girgiza kanta kamar za ta faɗi. Sadiq ya miƙe ya rungume ta da sauri yana bubbuga bayan ta ya ce, "Wace irin banzar tambaya kake yi mata haka?" Ta ƙanƙame Sadiq ta ce, "Wallahi ban zuba komai a ciki ba. Wayyo Allah na, na shiga uku." Rarrashin ta ya shiga ya ce, "Na san ba za ki zuba komai a ciki ba. You are innocent, ki daina kuka." Police ɗin ya ce, maman ya ce, "Ka bar ni in yi aiki na." Sadiq cikin fushi ya ce, "Ka gama yi mata tambayoyin da za su dinga firgita ta. Ka tashi ka tafi kawai, ba mu buƙatar ka." Anti Amarya cikin tsawa ta ce, "Wallahi ba zai tafi ba sai ya gama bincike an gano azzalumin da ya kashe min miji." Sadiq ya harare ta ya ce, "To sai ki zauna a bincike ki, amma ni babu wanda ya isa ya ci gaba da firgita min mata." Na hayaniya ta kaure tsakanin Sadiq da Anti Amarya. Zulfa da ya ƙara ƙanƙame shi ta yi saboda tsabar tsoron da take ji. Da ƙyar Nuran ya lafar da ƙurar da ta taso ya ce ma Sadiq ya bar su su yi duk abin da za su yi, gaskiya za ta bayyana. Sai da ya daɗe yana bata baki sannan suka zauna. Police ɗin ya ci gaba da magana ya ce, "Babu wanda ya shigo gidan lokacin da kika gama aikin?" Gaban sana da ke zaune rai a ɓace saboda yadda Sadiq ya ƙanƙame Zulfa ya faɗi saboda baby Biba ta ce mata Zulfa ta ganta, ta yi saurin yi mata flashing. Kafin Zulfa ta ba da amsa, wayar da ke hannunta ta yi ringing. Aminiyata ta gani ƙururu. Ta shiga zara ido, to wace ce aminiyata? Abinda ta dinga tunani kenan. Har wayar ta kusa tsinkewa Sadiq ya ansa ya sa speaker saboda ta ji da kyau. Dariya sosai aka yi a wayar sannan aka ce, "Aminiyata, komai ya yi daidai, ashe shi ne baki kira ni kin faɗa min aiki ya yi ba? Ne miki text jiya da na koma gida, kin gani?" Zulfa murya na sarƙe ta ce, "Waye?" Aka sake yin dariya sosai aka ce, "Oh, na gane kina cikin mutane, zan kira ki anjima. Ni dai kar a manta da ni in gado ya shigo hannu." Kafin Zulfa ta sake magana har an kashe wayar. Sadiq cikin ruɗu ya kalli Zulfa yana matsawa daga jikinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shi suka dinga maimaita shi da su Momi. Zulfa ta miƙe jikinta na rawa ta ce, "Wallahi ban san ta ba." Ƙarar shigowar text wayar ya sa ta yin shiru. Sadiq ya buɗe text ɗin ya ƙara gigita shi. Ya yi scrolling na jiya ma. Wurgi ya da wayar ya miƙe tsaye da sauri yana ma Zulfa kallon tsana sosai. Police ɗin ya ɗauki wayar ya buɗe text ɗin farko kamar haka: "Aminiya, gani nan zuwa, na samu gubar shaf-shaf wanda ko minti 5 ba zai yi ba zai sheƙa barzahu. Kin ga daga nan sai mu san yadda za mu yi da Sadiq in kin haifa mishi ‘ya'ya, shi ma a sheƙe shi, gida ya zama naki, don na ji kin ce baya bi ta kan tsinanniyar kishiyar nan taki, ita ma nan gaba waje za mu yi da ita." Sai text na biyu: "Aminiya, na gane kina cikin mutane, ko ina ka zaga yau mutuwar sirikinki kaɗai ake ji. Gaskiya you are very smart da kika tunanin kashe shi kafin ya tona miki asiri. Zuwa anjima ina nan zuwa." Faɗuwa ƙasa Zulfa ta yi sumammiya da ta gama jin maganganun da ke cikin text ɗin, yayin da duk mutanen wurin suka ɗauki salati. Babu wanda ya je kanta sai Anti Laila. Kuka take sosai tana girgiza ta, ta ce, "Momi, wallahi sharri aka yi mata. Wallahi Zulfa ba za ta aikata wannan aikin ba." Momi dai banda kuka babu abin da take yi. Haka Nuran. Sadiq kuwa hanyar waje yayi kamar zarare, hawaye sun kafe a idon shi. Wani iri ya dinga ji a cikin zuciyar shi. Me yasa Zulfa za ta kashe Daddy? Why? Why? Ya faɗi yana buga kanshi a bango. Hilal ya taso da sauri ya riƙe shi ya ce, "Haba Marafa, ya za ka kashe kanka saboda mutuwar Daddy? Ka yi tawakkali mana, ka san duk mai rai fa mamaci ne." Sadiq ya tsuguna ya riƙe kanshi sosai ya ce, "Hilal, Zulfa ce ta zuba ma Daddy guba ya ce mutu." Hilal ya miƙe tsaye yana girgiza kanshi ya ce, "Ƙarya ne, ƙarya ne wallahi." Ya shiga cikin falon da sauri inda ake ƙoƙarin yayyafa ma Zulfa ruwa don ta tashi. Wurin Momi ya tsuguna, idon shi duk ya canja, ya ce, "Momi, kin zauna da yarinyar nan na tsawon lokaci, kin san abin da za ta yi da wanda ba za ta yi ba. Wannan maganar daga jin ta an san shiryayya ce. Wallahi Zulfa'u ba za ta iya kisan kai ba." Anti Amarya ta miƙe cike da masifa ta ce, "Sannu sarkin shishigi, ga abu nan a zahiri mun gani kuma mun ji, zaka zo kana neman kare ta, to ko dai da kai ta haɗa baki ne?
In ta ci dukiyar ta gudu, ku je ku yi aure. Hilal ya daka mata tsawa cikin ɓacin rai zai yi magana. Jalila ta shigo da gudu tana kuka ta runguma Momi. Kukan Jalila da hayaniyar da Anti Amarya suke yi da Hilal shi ya farfado da Zulfa. Cikin firgici ta ce, "Wallahi ba ni bace, don Allah Momi ku yarda da ni." Anti Laila ta ɗago ta ta ƙarasa goga mata ruwan addu'a da ke kofi. Zulfa ta yi crawling ta ƙarasa kusa da Momi ta dafa ta ce, "Momi, ki yarda da ni. Wallahi tallahi ban san wacce ta kira ni ba. Wallahi babu wanda ya zo nema na gidan nan. Ku tambayi masu gadi ma za su faɗa muku." Momi dai kallonta kawai take tana kuka. Jalila ta rungume ta tace, "Na san ba za ki iya kisa ba Zulfa, akwai dai wani abu ɓoyayye a ƙasa." Ɗan sanda ya miƙe da wayar Zulfa a hannun shi ya kalli Anti Amarya don ita ce ke bashi full attention ɗinta. Ya ce, "Hajiya, bari mu bincike muna bincikenmu na ƙarshe sai mu san abin yi." Ta ce, "Go on, ku yi duk abin da kuka san ya dace." Ya ce, "Good." Ya sa aka kira musu masu gadin. Ya yi musu tambayar shin akwai wani wanda ya zo gidan nan jiya da misalin 4 da wani abu lokacin mutanen gidan nan ba sa nan? Mai gadin ya ce eh, wasu mata su biyu sun zo, ɗaya ta rufe fuskarta da wani baƙin abu, sun ce mana sun zo gurin small madam. Zulfa ta miƙe da sauri ta ƙarasa gaban su ta ce, "Ku faɗi gaskiya, kar ku yi min sharri, da kuɗin zan kare ya bar ku da zunubi." Ɗayan mai gadin ya ce, "Eh, I swear gaskiya muke faɗa don ba su daɗe a gidan ba ma suka tafi." Zaman dirshan Zulfa ta yi a gurin gaba ɗaya ta nemi kuka idonta ta rasa, sai bin su Momi take kuka take yi da ido. Ta rintsa idonta ta ce, "Ya Allah, kai kaɗai ne shaidata akan wannan ɗaurin zato da aka yi min. Allah don isarka da ikonka ka fitar da ni daga cikin halin da nake ciki da gaugawarka ba ta shaiɗan ba. Amin," Anti Laila ta ce tana shashsheka. Hilal ya tsuguna a gabanta ya ce, "Tabbas wanda ya miki wannan sharrin ya yi nisa sosai cikin tsanarki. Ki sa a ranki Allah zai fitar da ke daga wannan musibar da kika shiga, ko ba a nan duniya ba zai wanke ki a lahira." Yana kaiwa nan ya fita yana share hawaye masu zafi a idanuwansa. Bayan ya ɗan sanda sun gama rubuce-rubuce suka buƙaci tafiya da Zulfa station. A lokacin Momi ta miƙe tana kuka ta matso kusa da Zulfa ta ce, "Har yanzu zuciyata ta kasa yadda za ki iya aikata wannan ɗanyen aikin, amma kuma wani sashe na zuciyata yana gaskata ƙwararan hujjojin da suka fito cikin ƙanƙanin lokaci. Ku je, zan ci gaba da yi miki addu'a Allah ya bayyanar da gaskiya." Ta juya ta yi hanyar ɗaki tana kuka. Nuran da Jalila suka bi ta suna rarrashinta. Sadiq kuwa ɗaki ya wuce yana kuka wanda ke waje ma zai iya jiyo shi. Sana na tsaye tana ba shi haƙuri amma kamar ƙara zuga shi take yi. Ta zauna ita ma tana matsar ƙwalla ta ce, "Ashe mafarkin da ka taɓa yi zai zama gaskiya. Ka yi mafarkin faruwar wannan lamarin, duk tunani na aikin mafarki ne, ashe zai zama gaskiya. Gaskiya yarinyar nan ta cutar da mu matuƙa." Sadiq ya juyo ya yi wuf da ciki. Ya yi rubda ciki ya ce, "Tashi ki fita please, ina son kaɗaici yanzu. Bana buƙatar yawan magana." Ta miƙe sumsum ta fita tana gimtse dariyarta. Yanzu ƙoƙari kawai za ta yi ta ga ta ɗauki ciki ta haihu da Sadiq tunda yanzu ita kaɗai ce da shi. Labarin wannan mutuwar ko ina ka zagaya a faɗin Najeriya za ka ji ta. Newspapers, gidan rediyo da TV kowa ya samu aikin yi. Daga ka kunna kafafen yaɗa labarai za ka ji ana faɗin mutuwar. Sunan Zulfa da hotonta babu inda bai zaga ba. Mutane sai Allah wadai suke da halinta. Labari ya iske Gwaggo Marka tana zaune ta yi tagumi tana kallon 'ya'yan Salaha da ke raba mata kashi a tsakar gida. Cikin tsawa ta ce ma Salaha ta zo maza ta tsaftace mata wuri, ba zai yiwu ƙazanta ta koro ki daga gidan mijinki ba, ki zo nan kuma ki dire man wata haba. Ko waina an daina siya tun dawowar ku gida saboda baƙar ƙazantar ku. Gashi abinci ma da ƙyar muke samun ci sau ɗaya, maza gyara shi. Wallahi shigowar wani yaro wanda yake sayan waina a gurinta ne ya katse masifar da take yi. Yaron ya ce, "Markus, kin san abin da ke faruwa kuwa a ƙasar nan?" Marka sarkin son jin gulma ta ce, "A'a, me ya faru?" Ya ce, "An kashe surukin Zulfa, kuma kin san waye ya kashe shi?" Ta ce, "A'a."
Musu gare ni? Ya ce Zulfa'u ce ta same shi ta sa mashi guba a abinci. Gwaggo Marka gabanta ya faɗi, ta san Zulfa ko kyankyaso tana jin tausayin kashewa bare ɗan adam. Amma a fili saboda tsabar hassada da ƙiyayya ta ce, ai kaɗan ma kuka suka gani. Yayin yadda ni kaina ta sha kawo mini hari za ta kashe ni. Allah ya kyauta gaba, ta faɗi ta miƙe da kuzari da murna saboda ta ji Zulfa ta shiga tsaka mai wuya. Gwaggo Amina ma sun ci kuka ita da Fa'iza da ke da ɗa da wani cikin, kuka sosai suke yi suna roƙon Allah ya fitar da Zulfa daga cikin wannan bala'in. Ranar da Daɗi ya cika kwana 3 bayan gabatar da addu'o'i da sadaka, mutane sun watse cikin jimamin mutuwar bawan Allah mai taimakon talakawa. Zaune suke a falo dukkansu, kowa ya yi tagumi daga da ka gansu ka san suna cikin matsananciyar damuwa. Afra ta kalli Momi da hawaye ke fita a gefen idonta ta ce, Momi, dan Allah ki sa su yaya Nuran su je su fito da Anti Zulfa'u. Wallahi kin san ba za ta iya kashe mana Daɗi ba. Nuran ya kalli Momi ko za ta ce wani abu, dan shi ma zuciyar shi ta kasa yadda da wannan sarƙaƙƙen al'amarin. Ya mai da kallon shi gurin Sadiq da ya takure kan shi guri ɗaya ya ce, Abba, tashi mu je station mu ga inda suka tsaya a binciken. Sadiq bai kalle shi ba, ya girgiza mishi kai kawai. Anti Laila ta miƙe tsaye ta ce, mu je Abban Aida, don Allah mu je in ga halin da Zulfa'u take ciki. Anta Amarya ta fito daga ɗaki tana kuka sosai, wata matashiyar yarinya na biye da ita. Cikin kuka ta ce, duk wani bincike ya gama tabbata ya yaya. Kalli wannan hoton. Momi ta share ƙwalla a idonta ta karɓi hoton. Fuskar Zulfa ta gani muraran kwance tsirara da wani saurayi. Rintsa idonta ta yi ta wurgar da wayar tana salati. Anta Amarya ta ce, yanzu nan yarinyar nan ta zo ta kawo hoton, ashe abin da Daɗi ya kama ta tana yi kenan, shi yasa ta yi saurin kashe shi don kar ya tona mata asiri. Momi ta miƙe tsaye, jiri ya ɗebe ta, ta tafi luhu ta faɗi ƙasa somammiya. Da sauri dukka 'yan gidan suka yi kanta suna kuka, aka shafa mata ruwa sai da ta kusan minti 5 sannan ta farfaɗo tana kuka sosai. Anti Laila da ke riƙe da wayar ta ce, wallahi wannan ba Zulfa'u ba ce Momi. Wai me yasa kowa baya fahimta abin da nake fahimta a ƙwaƙwalwata ne? Ta matso kusa da Nurain kamar zarariya ta ce, Abban Aida, na san zaka fahimce ni. Wallahi wannan sharrin kwamfuta ne. Yarinyar da ke tsaye ta yi saurin cewa, zaki kafara kuwa, ni ko Alƙur'ani za a bani zan rantse da cewa wannan Zulfa'u ce ranar da abin nan ya faru, kun ga text ɗin da ta yi min. Suka duba text ɗin da number duk na Zulfa ne. Lokacin da muka haɗu da ita na raka ta hotel ɗin, na jira ta a reception. Ta gama ta fito suna faɗa da shi wannan da kuka gani mai suna Bamba akan kuɗin da ya bata kaɗan ne. Suna ta zage-zage lokacin shi kuma marigayi ya fito da abokansi ya ganta. Tun daga lokacin da ya ganta take faɗa min ya fara ciwo har an fita waje da shi. Ta ce min bai faɗa ma Sadiq ba, amma ta san yana dawowa zai faɗa mashi, saboda haka za ta san abin yi kafin ya dawo, ashe kashe shi za ta yi yarinyar ta ƙarasa faɗi tana kuka sosai. Anti Laila ta harare ta cikin kuka ta ce, mun ji tatsuniyarki yanzu. Imani ne ya shige ki kika zo kika tona ma ƙaurar shashancin taki asiri. Yarinyar ta dake saboda ƙwarewa a iya sharri ta ce, ni ba na biye mata, kullum faɗa nake mata, kuma wallahi in ba ku yarda ba yanzu sai in shigo muku da Bamba, dan shi ma ya ce sai ya tona mata asirin abin da take yi a ɓoye. Anti Amarya ta ce, je ki shigo da shi. Sadiq dai tun da ya kalli hoton ya rinsa idon shi bai sake buɗewa ba har suka gama ƙaryarsu da ƙarairayi. Zuciyar shi ta zama kamar dutse saboda duk yadda ya so ya tanƙwara ta, ta ƙi tankwaruwa. Fashewa yayi da wani irin kuka mai tsuma zuciya yana tambayar zuciyar shi, wallahi why ta damu da his father? Me ya faru da har za ta kashe masa mahaifi? Me yasa ba za ta daina tunanin Zulfa ba a wannan lokacin da ya kamata ta taya shi tsanarta? Zuciyar shi ya dahe yana koro wannan tunanin a cikin zuciyar shi. Me yasa har yanzu zuciyar shi take kallon Zulfa'u a innocent? Kukan da yake yi ya ba dukkan 'yan falon tausayi. Jalila ta rungume shi tana rarrashin shi tana kukan ita ma. Bamba da Memus ba su bar gurin ba sai da suka yi ma Zulfa kullin da babu mai iya warware shi sai Allah. Duk gurin sun yarda saboda hujjojin da suka kawo musu, ciki har da warwaron.
Zulfa da Momi ta siyo masu tare da Jalila wanda nata ya ɓace kwana 5 kafin faruwar wannan lamarin. Anti Laila ce kaɗai bata yarda ba, turƙa shi. Nuran ya dafa kan shi da ya ɗau zafi ya ce, Laila, ki daina kukan nan haka mana. Hujjoji nawa aka kawo kuma duk masu ƙarfi. Shi kan shi Daddy kafin a kashe shi sai da ya yi ma Momi tsokaci akan haka. Lokacin me tsokacin me ya mata? Ta faɗi rai ɓaci ta ce, matan Abba nawa ne? Abban Aida, baka san sharrin mutum ba ko? Babu abin da zan ce maka yanzu saboda ko na ce bani da shaida, amma what I know shine zan koma aiki saboda Zulfa. Insha Allah sai na gano azzalumin da ya ɗaura mata wannan sharrin. No, Nuran ya faɗi yana kallon cikin idanta. Ba za ki koma aiki ba Laila, babu abin da zaki da case ɗin wacce ta kashe min mahaifi. Ka daina cewa ta kashe shi, ta faɗi da ƙarfi. Wallahi za ka tsaya shaida ranar gobe kiyama, kuma aiki sai na koma ko da kuwa hakan zai kawo ƙarshen aurenmu. Tana kaiwa nan ta sa kai ta fita daga ɗakin. Dafa kan shi idan shi ya jajir saboda kalaman Laila. Ya za a yi Laila ta yi mishi haka? Yanzu da wani baki zai fara faɗa ma Momi Laila za ta tsaya ma Zulfa'u? Dole ya dakatar da Laila kar ta ƙara ma Momi wani ciwon. Tun safe Laila ta gama shirin tafiya gurin Zulfa. Duk irin ta taɓurzar da suka yi cikin dare da Nuran bai sa ta karai ba. Ita dai abin da ta sani shine za ta fara bincike daga yau, kuma ita kaɗai ta san inda ta karkata alaƙar bincikenta. Ɗakin Momi ta je ta gaishe ta da jiki, sannan ta mata sallama ta ce za ta je asibiti ta dawo. Momi ta yi murmushi don Laila ta gaya mata duk yadda suka yi da Nuran cikin dare, kuma ta goyi bayan ta 100% Ba za dai ta nuna ma kowa ba ne don kar mutane su ɗauka mutuwar ba ta dame ta ba. Ta kalle ta ta mata Allah ya tsare kuma Allah ya taimaka. Anti Laila ta ce amin. Momi ta fita ta ɗauki motar ta. Ta ce amin Momi. Ta fita ta ɗauki motar ta, bata yarda wani direba ya kai ta ba. Baban Zulfa ne tsaye shi da Kabiru a waje, sai sharar hawaye yake yi, Kabiru na rarrashin shi. Tun jiya suke tsaye a gurin, an hana su ganin Zulfa saboda tana keɓaɓɓen ɗakin masu manyan laifuka. Laila na yin fakin ta fito ta yi hanyar shiga ciki, ganin baban Zulfa da ya dakatar da ita. Ta ƙarasa gurinsa ta gaishe shi. Baban Zulfa ya yi saurin tsugunawa saboda ya gane ta. Cikin kuka ce, Hajiya, wallahi Zulfa ba za ta aikata kisan kai ba. An samu wani saɓani dai gurin bincike, amma ni na san ba za ta aikata ba. Dan Allah ku taimaka ku fito min da ita. Anti Laila ta share hawayen da ya zubo mata a idonta ta ce, kar ka damu baba, ka daina wannan kukan, addu'a ita kaɗai ce za ta fitar da ita daga wannan mugun kullin da aka yi mata. Addu'arka muke buƙata, Allah zai bayyana gaskiya. Malam Ado ya ce, to na gode Hajiya, Allah ya bayyana gaskiyar nan cikin gaugawa. Amin, Anti Laila ta ce, sannan ta wuce ciki suna binta a baya. Da ƙyar aka bar ta ta shiga gurin Zulfa, sai da ta nuna musu ita ma bata da mutunci sannan suka bar ta ta shiga ɗakin da aka yi mishi kewaye da makullan tsaro masu matuƙar tsauri. Can lungu inda ta hango Zulfa a durƙushe ta ƙarasa. Dafa ta ta yi sannan ta tsuguna tana fuskantar ta. A hankali ta fara mata magana. Zulfa ta ƙi ɗago kanta sai shishsheka kuka take yi. Anti Laila ta ce, Zulfa, ki yi shiru, ki ɗago ki bani haɗin kai in fitar da ke daga cikin wannan zargin da ake miki. Nan ma Zulfa bata ɗago ba. Anti Laila ta yi maganar duniya, Zulfa ta ƙi ɗago kanta ta kalle ta bare ta bata amsa. Gaba ɗaya ta cire rayuwar duniya a ranta, gara ta mutu da ta ci gaba da rayuwa a wannan ruɗin da cikin wannan ƙazamar duniyar mai cike da sarƙaƙiya. Ran Anti Laila ya yi matuƙar ɓaci da ta miƙe ta ce, kin san shirin nan naki zai iya shafar munanan abubuwa kuwa? Kin san mutane da ke buƙatar ki a rayuwarsu kuwa? Shin kin manta da mahaifinki wanda kike faɗa min a kullum burin ki ki ‘yanta shi daga wahalar da ya daɗe yana yi? In har kika tsaya da ƙafafuwanki. Ta matso kusa da ita ta girgiza ta ta ce, me yasa ba za ki ba mu haɗin kai ki faɗa mana abin da kika sani ba? Ta fita waje da sauri ta kira mahaifin Zulfa suka shigo tare suka haɗu suka dinga yi mata magana har da kukansu, amma Zulfa bata ɗago kanta ta kalle su ba saboda bata da wata kalma da za ta faɗa wacce za ta iya fitar da ita daga sharrin kisan da zinar da aka ƙulla mata. To masu sauraro duka ana ina ga a nan zan dakata, sai in ce maku sai idan Allah ya haɗa mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba.
Ina fatan mai sauraro ya sha kuka.